Tun zuwan sanan Katagum ya zo na ranar 8 ga watan April 1963. Da jirgi ya sauke shi, muka zo da mai martaba ya yi masa maraba tare da waziri da 'yan majalisarsa. Ya ce, to ga ƙanina wanda shi ne kamar hadimina, kuma muna son dukan abin da ya tashi, ko muna nan ko ba ma nan, a iya neman sa ya taimaka dukan irin. Halifa ya riƙe ni riƙo irin yadda mahaifi zai ɗauki ɗansa, amincaccensa, yardaddensa. A rayuwarmu da shi, saninmu a wannan shekara 16, ba za ka taɓa ganin Halifa yana zance na banza ko zance da wani ba. Aikinsa zikiri ko salatul fati ko takaran Ƙur'ani iya rayuwarsa. In dare kuma kullum in dai kana da mun yi tafiye ta waje dama da shi. Mun je Kaulaha lokacin Ironsi, Maka kuwa sai da ya kai mu har sau 16. A sau 11, Allah na tuba, sau 11. Don tun a tare da shi da kuma Shehu Ibrahim. Mun je da tafiya kamar bakwai tare da shi da Shehu Ibrahim. Saura kuma mun yi ba tare da shi, sai dai ‘ya'yansa. To, aikinsa kullum ibada. Shi ka same shi da wani mutum yana zance, kai za ka ta zancen ka, shi ko yana takaran Ƙur'ani.
Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya nufi dawowar Halifa gidansa na Wudil daga Azare a ranar 22 ga watan 12, 1979. Kuma kafin ya bar Azare ɗin, sai da ya jagoranci sallar Juma'a da mutanen gari. Ya kuma kai ziyarar ban kwana ga mai martaba Sarkin Katagum, marigayi Alhaji Umar Faruk. Kuma ya musu nasiha kamar haka.
Mutanen Azare su Alƙur'ani da sunna. Su yaƙi Alƙur'ani da sunna.
A lokacin da ya iso garin Wudil, gwamnan farko na farar hula a jihar Kano, Alhaji Muhammad Abubakar Rimi, tare da 'yan majalisarsa da kuma marigayi Malam Aminu Kano da sauran jama'ar Kano suka tarbi Halifa. A mai da jawabin marhaban, Halifa ya gode wa Allah.
Muka da abin da muke na gode wa Allah. Shi ne da Allah muke koyaushe.
Wakilinmu Ilyasu Ma'azu Ahmad ya ziyarci Halifa a gidansa na Wudil, ya kuma samu ana ta karatun.
Ba da wani abin da ce, ba da wani abin da ya wuce abin da shi ya faɗa.
Allahu akbar.
على ما كان عليه اليوم مدة 500 عام و35 سنة.
Kamar yadda kuka riga kuka ji tun can da farko, Halifa dai shekarunsa na haifuwa 80 ne har da ɗoriyar shida, kuma 'ya'yan da ya haifa su ne 61 babu, daga cikinsu kuma an haifi 32 ne a zamansa na Azare.